Mun rabu da magana akan Palestine ko Tufan al-Aqsa, wannan abin da su ɗan Palestine suka yanke shawara suka yi da tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma jajircewa da tsayuwan daka. Me yasa suka yi wannan? Da yawan mutane ba su gane ba ko suna tambaya. Me yasa suka ɗaukan suka tare aradu da ka? Eh, don wancan tambayar da wani mun kwanan baya kenan haka. Ko da alhamdulillah da na bashi da mai bayani ya gamsu. Ya gamsu. Na mashi bayani na ɗan yi kilif kamar guda huɗu ko biyar ɗin ko kuma shida ne ma na tura mashi. Sai ya ce, "Malam, ai duk wanda bai gamsu da wannan bayanin ma ya kafirta." Da a'udhu billahi minash shaitanir. Bi a hankali, ba haka ba ne. Tana yawa ko wanda ya fahimci abin fiye da ni. To in ka ji nasa shi kuma ya za ka ce? Shi yi ne. To akwai wasu wanda su har yanzu suna ganin cewa su 'yan Falasɗinu sun tara a ranar kani, ko kuma kamar yadda Larabawa suka ce ma Hezbollah lokacin da suka fara gwamawa da Isra'ila cewa suna ido na tarban allura, ido na tunkaran allura, da ido da allura ana shiri? To haka suke gani, suna ganin kamar su Hezbollah ido ne, Isra'ila allura, saboda haka in an zo na idon kuma shi kenan. To wasu da yawa haka suke gani, sun manta da al'amarin Allah. Wannan al'amarin na Falasɗin da yake faruwa, tabbas ba wani mumini da ke jin daɗin abin da ke faruwa da al'ummar musulmi na kisan gilla da azabtarwa da sauran abubuwa da sauransu. Amma alkhairi ne ga al'ummar musulmi, saboda ya farkar da al'ummar musulmi daurinsu asasi. Daurinsu asasi shine abin da ya kamata su yi tun asali. Tun asali haka musulmi ya kamata ya zama, kamar ya zama Hamas kawai, ya zama ɗan Hamas. Domin ya zanna lafiya. In ba haka ba shi maƙiyinsa bai bari shi ya zauna lafiya. Shi maƙiyinsa kullum yana so ya murƙushe shi ne kuma zauna ƙarƙashinsa. An lura ai. To amma abin da su ‘yan Hamas suka yi da abin da mutane suke tunani cewa to ai kisan yayyawa. A ce yanzu zuwa yanzu an kashe mutum sama da 25,000. Maza da mata, yara da ƙanana da sauransu da sauransu. Eh, gaskiya ne. Lalle haka nan ne. To amma mu ƙaddara yanzu sai Allah ta'ala ya ba su nasara suka ‘yantu. Nan da shekara 25 kuma fa mutum 25,000 na an mayar da ko an nunnunka. Sai su gyara ƙasan, sai kuma ya tafi daidai, sai kuma su rayu cikin izza, ya zama duk abin da za su suke da ƙararat. Amma idan ba su yi wannan matakin ba, inda duniya za ta zanna shekara 25,000 suna nan cikin ƙasƙanci. Suna nan cikin ƙasƙanci, suna cikin wulaƙanci, suna ƙarƙashin maƙiyansu. Shi ne abin da mutane ba su gane ba. Shi sa duk lokacin da aka ce jihadi ko tabbatar da addini, sai mutane suna kallon abin da za a rasa. Ai za mu rasa abubuwa da yawa, ba su la'akari da me kuma za mu samu. Sannan su wannan da muka rasa ɗin nan ba sun tafi haka nan ba ne. Ko? Yawa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Suna wurin Allah ta'ala, duk sun zama shahidai. Sun zama shahidai. Ballantana kuma abin sai zama ba ma mu musulmi kawai ba, har wanda ba musulmi ba suna ta musulunta. Ana magana mutum 400 a Turai yana musulunta a ɗan lokaci kaɗan, sama da mutum 400 ke musulunta a cikin Turai baki ɗaya, kusan kullum ana samun wannan. To yanzu wannan bai zama alkhairi ba? To ka gani da alkhairai da yawan gaske, da kuma rayar da jihadi, da kuma tona asiri na munafukai. Asirin munafukai ya tono, kuma ya tabbata cewa dukkan ƙasashen Larabawa Isra'ila ke mulkin su tun da suka yi shiru tare su. Duk ƙasashen Larabawa sai wanda Allah ya kiyaye. Amma banda haka duk cikin ƙasashen Larabawa to ƙarƙashin Isra'ila suke. Amma shi Netanyahu yana ce ma Larabawa, abin da muke buƙata wajen ku, sun yi taro irin taron ƙasashen Larabawa ne, abin da muke buƙata wurin ku shine ku shiru kawai, kar ku ce komai. In kun ce wani abu za mu tona asirin ku. Duk fayil ɗinku da ke hannun mu za mu gwada saboda mu muka samar da ku. Kun ba wanda ya ce ba haka ba ne. Ba wani sarki Balarabe da ya ce ba haka ba ne. To Aka ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Ismaila Haniya, wanda shine shugaban ɓangaren siyasa na ita ƙungiyar Hamas, shine ya gabatar da jawabi a gaban malamai na duniya suka taru, ya yi musu jawabi. Yanzu ko a Qatar ne ko a ina ne dai an yi babban taro ne kuma ya yi jawabi a kai. To shine ya karɓa wannan tambayar: me ya sanya wannan yunƙurin na Tufan al-Aqsa? Menene dalilinsa? Me mafarinsa? To sai yake cewa, na farko, ƙadiyyar Falasɗin ƙadiyya ce ta duniyar musulmi. Lokacin da Sultan Abdulhamid, sarkin musulmi na ƙarshe a daular Turkiyya, su Ben Gurion da makamantan suka je suka same shi cewa ya saida masu yankin Falasɗin domin su samu ƙasar da Yahuda za su zauna, tunda su ba su da ƙasa, suna watsa a wurare daban-daban. Saboda haka ba su dama, ya ce ai ba ƙasa ta bace, ta al'ummar musulmi ce, ni mai gadi ne, tsaro nake. Kayan al'ummar musulmi ba zai yiwu. Suka je har sau biyu ko sau uku da kuɗi mai yawa, su ce lalle ba zai yiwu ba. To shi kenan sai suka shiga sa'ayi ta nan su yi nan su yi nan su yi nan, haka dai har aka zo inda ake suka kwaci, aka kwaci ƙasan aka ba su. To shi ne. To sai ce to da ƙadiyya ɗin ta al'ummar musulmin duniya ce. Ana tarurruka a ƙasashe akan Falastinu. An muna an taɓa yi wani lokaci ko mun taɓa zuwa Lagos taron Falastinu. Ina jin kamar Lagos ne muka yi taro. Muka shiga bas bas muka shiga daga muka ce ina jin wajen 88 muka je Lagos wurin taro akan Falastinu. Sannan ana yin tarurruka a duniya. Kuma sai daga baya abin sai ya zama na ya koma tsakanin matsala ce ta Larabawa da Isra'ila. Ƙarshe ya koma matsala ce ta Falasɗinawa da Isra'ila. Ya sake koma kuma matsala ce ta Fatah, ƙungiyar su Yasir Arafat, da Falasɗina da su da Isra'ila. Ba ɗauka ya tashi daga matsalar musulmi, saboda haka sai aka bar abun ba a maganarsa. Ya ce to wani yana da hatsari, domin aka manta da wannan cewa wannan al'amari ne na al'ummar musulmi baki ɗaya. To su wa'annan Larabawan ko ƙungiyoyin suna iya su ci amanar musulunci da musulmi, ko kuma sun ga an fi ƙarfin su saki. Shi kenan. Ya ce to yana daga cikin abin da ke. Sannan kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya akwai lokacin da aka jefa ƙuri'a, duk majalisar ta yarda cewa Isra'ila tana mamaye da ƙasar Falasɗinu kuma dole ta ba su ƙasarsu. Amma kamun ta ba su ƙasarsu ya hau kanta ta ba su ruwa, ta ba su wuta, ta ba su lafiya, ta ba su ilimi, ta ba su duk abin da yake so. Haka yake ka'idar Majalisar Ɗinkin Duniya, duk ƙasar da take mamaya to za ta kula da mutanen da rayuwarsu da komi da komi. Wannan wajibi ne. To sai zama har su ma wa'annan sun gagara. To ya ce to ana tada maganan a Majalisar Ɗinkin Duniya lokaci bayan lokaci. An yi ƙararat sun fi 50 ko 100 ba. An yi resolutions daban-daban daban-daban. A ce Isra'ila ana tir da Allah wajen Isra'ila, Isra'ila ta shi ba mutane kaza. Saboda haka duniya ta yarda cewa Isra'ila mamaya take, ba wanda ya jahilci wannan. Amma sai aka daina wannan magana ɗin. Sai zama kawai rikicin Larabawa da Falasɗinawa. Wannan yana daga cikin abin da suka gani suka yi wannan yunƙurin. Na biyu shine tun ana samun gwamnatoci masu gaban kansu, sai aka samu gwamnatin da yanzu bisa tsari take da khitba. Tsari da khitba shine wato ainihin tsari daki-daki, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Tun masu yin gaban kansu ba su san ma me suke so su yi illa suka cewa sun danne wannan bayan Allah. To yanzu an waye gari suna da khitba ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka wannan kuma shi ma yana da hatsari. Ya ce an samu hukuma mutatsarrifa, wato yar gane kashe, gwamnati yar gane kashe irin ta su Lieberman, shi Netanyahu, shi bin Mikis bin Lapid ne da su Ben Gvir. Wayannan su har shi Ehud Olmert, shugaban Isra'ila wani lokaci can baya, yana cewa samo wayannan mutanen a cikin gwamnati ta Isra'ila kasada ne, Kasada ne, saboda bai kamata a ce suna cikin gwamnatin ba, saboda su suna da tsatsauran ra'ayi da wuce gona da iri. Kuma duk abin da ake ganin nan shawararsu ne. To wannan kenan. To sannan kuma suna yunƙurin mai da yankin gaɓa na birnin Dhiffal Gharbiyya, yankin wato ainihin gaɓan kogin Jordan ake cewa, gaɓan kogin Jordan, yana suna ƙoƙari su hawadar da shi, ma'ana su mai da shi Bayahudi, su mai da wurin Bayahudi, ma'ana gine-gine, garuruwa, ƙauyuka, suna ta gina ƙauyuka da garuruwa cikin da yake Yahudawa suna ƙoƙarin su ƙarfin asalin Larabawan da ke wajen. Wannan kenan. Sannan kuma duk lokacin da suka gine-ginen nan, to za su aje barakokin soja da makamai miyagu a wajen. Lokaci guda kuma ga sun yi hisar. Hisar shine sun tsare Gaza din, sun zagaye shekara 17, ba shiga ba fita, ba abin da ke shiga, ba abin da ke fita, sai kan idanunsu shekara 17. Sannan kuma a lokaci guda suna ƙoƙarin su kori dukkan mutanen Gaza saboda su gina abin da suke ce Ben Gurion Canal. Akwai abin da ake ce ma, menene sunanta, Suez Canal ko? Akwai Suez Canal, Qanat Suez, ta inda jiragen ruwa na duniya suke zirga-zirga. Misra suna samun haraji daga Misra. To suna son su yi Ben Gurion wanda za a bar ta Misra din, sai ya zama za ta bi ta Gaza ne, tunda Gaza tana da iyaka da teku ne. To ta Gaza za ta bi su bulle cikin ƙasashen duniya, sai a yi tahamishin ita Misra. To wani lokacin kuma zai zama tasirinsu ya ƙaru akan ƙasashen Larabawa da Musulmi da tattalin arzikinsu. An lura ai. To duk wa'annan abubuwan ya ce suka kalla. Sannan sun kama sama da mutane dubbai, dubban gomomi suka kama, asharatul alaf, dubban gomomi a Falasɗin. Sannan kuma suna da cikin Ƙudus ɗin suna ta haƙan gefe da gefe don su rusa shi masallacin Al-Aqsa ɗin, a fasa kowa ya rasa. To ya ce sai abu na uku wanda suka yi, wanda ya fi haɗari, shine abin da suke ce ma al-inzal siyasi khalfa khutut. Sai zama sun bi dukkan ƙasashen Laraba masu faɗa a ji, sun mai da dangantaka da su, suna da jakadanci da su. Suna to daga cikin yarjejeniyar jakadanci shine kar ku ce komai game da abin da ya shafi Falasɗinu. Sai Laraba su sa hannu cewa ba ruwansu da abin da ya shafi Falasɗinu. To sai ce amaliyatul inzal siyasi khalfa khutut, wato sai su samu ƙasa ta Laraba sai su sha kanta, sai su mai da yarjejeniya. Abin nan Saudiya cikin Disamba ɗin nan aka yi za su maida. To wannan yaƙin ya dakatar da abu, amma ban sani ko ƙarƙashin ƙasa sun mayar. Saudiya za ta maida abin nan ɗinsu, yarjejeniyarsu da Yahudu. Yahuda za su kai jakada a Saudiya, Saudiya za ta kai a Tel Aviv. Ai ko kaga abu ya lalace da shi ne. To yanzu dai wannan abun ya ce mu tashi haka. Ya dai kiya, batir ya kiya. Lalle batir. To wannan ya ɗan ɗauka. Wannan shine abin da daga cikin dalilan da suka ɗauki wannan wato ainihin mataki. To sai suna son su kori mutanen Gaza domin su koma Jordan. Wai mutanen Gaza kai, mutanen Diffa su koma Jordan. Mutanen abin nan gaɓar kogin Jordan su koma cikin Jordan. Su kuma mutanen Gaza su kuma su koma, ya sunan abin nan, Sinai, Sinai ta Misira. Wannan kenan. To sai zama wannan ya zama babban hatsari. Babban da haka nan kuma sai ya zama duk gwamnatocin suna da alaƙa ta tsaro tsakaninsu da Isra'ila. Ta yadda ya zama na manya-manyan sojojin ƙasar Laraba da manyan sojojin Isra'ila ana zaune-zaune, ana tsatsara tsaro wanda kuma zai hana matasa yunƙuri ko ya daƙile addini ko ya hana kai ɗauki wa Falastinu. Duk dai wani abu da zai ba Isra'ila kariya sun tanade shi a wannan. Suna zagaye da ƙasashen maƙiya. Baki ɗaya Laraba za su waye gari sun zama maƙiyansu. Tun suna ba da uzurin cewa ana zalunta su har su ya zama su suke zalunci. Lalle ba za su da wannan ba. Musamman kasantuwan shi wannan tadbibi ɗin, mai da alaƙa ɗin ya zama ya yaɗu har ya kai ga manya-manyan ƙasashe Wanda ba a tunani, kamar su Qatar kenan, da su Saudiya, da su Misira, da su ya sunanta, Burtaniya, da sauran irin waɗannan ƙasashen, duk sun mai da alaƙa da su. Shi ne ke cewa wannan abun ba zai yi mu shiru ba ko mu sa ido. Ya ce to sai muka yi amfani da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine tawakkali ga Allah. Shi sai muka yi amfani da tawakkali ga Allah, sai kuma muka yi amfani da aya da Alƙur'ani, muna ganin cewa ita kaɗai ce za mu yi amfani da ita mu samu mafita. Shi yasa muka yi abin. Allah ta'ala ce udkhulu alaihimul baba fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To zabin aya da muka yi amfani da ita kenan. Kaga aya ɗaya ta sa mutane mafita. Alƙur'ani aya ɗaya. To ina ga to an taɓa ga ayoyi. In kaga mutum bai zama ɗan Hamas ba, bai da saitin Qur'ani. In za a saita mutum daidai da Alƙur'ani, to shi ma ɗan Hamas ne ko ma yayi gaba da su. Alƙur'ani. Shi za ga musulmi karazi saboda ba su da saiti. Ga malamai rututu kamar a kai kasuwa a saida, amma ba su da amfani. Suna ta magana akan kabaru da kama hannu da sakin hannu, suna magana akan salatul fatihi da sauran salatai, wasu na magana akan har da ma wanda bai kamata ma su yi magana akan wasu abubuwa, suna tsawon baki, har malaman asibiti, yan fim, yan wane ne, yan Kannywood suna kaza, yan wane ne, shikenan aikin malaman kenan. In ka kana sauran wannan, kana duba media, sai ka ga malami yana magana abin da bai kamata ya magana a kansa ba, amma shi ake magana a kai, sai ga shi yake magana, yana ɗauka kamar yana abu. Wasu ma sun koma tallan maganin gargajiya cikin social media, sun zama bokaye, gidajen rediyo ana ta tallar su. Wannan mai maganin habar wane ne, mai magani kaza, sunna magani su wata kaga shi dai ana ta shirme kawai. To haka yadda kaga wayannan nan, haka nan sauran wuraren su ba su duk can suka koyo. To ya ce to sai muka yi wannan. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa alaihi salam da jama'arsa, ku shiga, ku kutsa cikin Ariha kenan, Urushalima, Ariha, ku kutsa ku shiga. Suka ce ai inna fiha qauman jabbarina wa illa nadkhulaha hatta yakhruju fa in yakhruju fa inna dakhilun. Sai sun fita sannan mu shiga. Akwai mutane ƙarfafa masu kaza masu kaza. Sai Allah ta'ala ya ce musu ku shiga kawai, in kun shiga za ku yi nasara, kuma ku dogara ga Allah. Yace to abin da muka yi amfani da shi kenan, to shi za mu ɗauki wannan mataki. Udkhulu alaihim al-bab fa idza dakhaltu fa innakum ghalibun wa ala tawakkalu in kuntum mu'minin. Yace to fa kana tufan al-aqsa. Kuma sun nan su Yahudawa sun tsara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ga abubuwan da suka tsara wanda za su share ita. Wannan kuma bayanan su kenan da aka ji sun faɗa, wanda ke ƙarƙashin ƙasa ba a san shi ba. Na farko suka ce za su yi abin da ake ce masu saƙar muƙawama, za su share ita gwagwarmaya ɗin baki ɗaya ta hanyar kawar da kawadir ɗinsu, manyan su, kusoshinsu. Sun fara a Lebanon, sun fara a Lebanon, suka kawar da Salihul Aruri, mataimakin shi Malam Haniya ɗin, suka kai masa hari hawa na ko biyu ne ko na uku, suka harba bam a cikin san ɗakin da yake zaune da gidan, suka harba suka kashe mutane da shi da mutum shida. Za su kawar da manya-manyan jagorori da dukkan wanda ke da'awan jihadi za su kawar da shi. Shi abu na biyu kuma za su dawo da kamammunsu da aka kama. Wannan kamammun da aka kama wajen mutum kusan sama da 200 da wani abu da manyan janarori, ko cikin ɗan tsakanin masu kama wani janar wanda yake mai muhimmanci, akwai kuma wani janar shi ma da aka kashe. Shi mutumin Jamus shi ne kan uwar gami na artillery ɗinsu, shi ma an gama da shi. To sannan suka ce kuma wayannan abubuwan da suka yi, koran mutanen Gaza, jawo Kanatu Suez, kwato mutanensu, kawar da Hamas, shi kenan an daina jin labarin duniyar gwagwarmaya kuma ta ƙare, sai dai a cikin littafi a ce an taɓa yi.
Shi ma wajen kai, ya ce wajen kai mana farmakin sun ɗauki matakai kamar guda uku. Na farko, alqasful jawi, hari ta sama, hare-hare ta sama ba ƙaƙƙautawa, ta inda yake harin da suke kaiwa wato ya wuce hankali. Bayan sun yi hari na sama, sai kuma ad-dukhulul barri, shiga ta ƙasa, su kutsa ta ƙasa domin su mamaye shi yankin ya koma ƙarƙashin ikonsu. Sannan sai abin da suka ce ma al-marhala al-jirahatul murakkaza, shine tasfiyatul kawadir, kawar da kusoshin Hamas na ƙasashen waje da na cikin gida. Duk inda wani mai magana da yawun Hamas yake a waje ko Falasɗina a waje, to za su kawar da shi ta hanyar Mossad. Wata fiki a kullum fasa'i, dukkan ƙungiyoyin a kawar da su da kisa. Sannan sai kuma abin na ƙarshe shine Gaza bayan Hamas. Bayan an kawar da Hamas, an share duk abin da suke yi, sai kuma me makoman Gaza kuma? Wa za a danka ma? Sai a danka ma Mahmud Abbas dan Fatah, wanda kamar ɓangare ne nasu, ɓangaren su ne, sai a miƙa masa. Shi kenan, wato Isra'ila na mulki kenan bayan fage. Shi ne. Amma duk Allah ta'ala ya sa abin bai iya yi ba. Ya ce to wa'annan su ne abubuwan da suka sa suka ɗauki irin wannan mataki ɗin. To kuma ga wanda zai ga laifin su ba, ko ya ce sun yi wannan shishigi ko sun kai kansu ko sun wani abu kamar haka, sai dai mutum na ganin tawakkali ga Allah laifi ne. Ko mutum na ganin tawakkali ga Allah laifi ne, kuskure ne a yi tawakkali ga Allah. To wannan wanda ke da masharu'i na rayuwa ko ke ganin duniya za ta dawwama, shi ne zai ga kamar ba a daidai ba ko kuma ana jefa kai cikin halaka ko wani abu. Amma wanda ke da masharu'in ya samu hurriya a duniya, ya samu aljanna a lahira, bayan shi wannan kuɗin da yake bayarwa ko abin da yake ba saukan abu farashi ne mai sauƙi. Ba sai na kawo misali cewa muna alfahari, muna kuma godiya ga Allah madaukakin sarki da ya arzuta mu da mutane masu imani, ba sojoji kawai har sauran jama'a. Ya ce a gida ɗaya, a unguwa ɗaya, an kashe mana a'ila, su ne family, iyali guda, mutum 122 a lokaci guda. Aka tsuntsunto wanda za a iya tsinta na ƙarƙashin ƙasan, ga wani ƙarƙashin ƙasa amma ya nuna hannunsa sama, ya nuna yatsansa, yana cewa ta haya Gaza, ta haya muƙawama. A cikin yana cikin ƙasa ba a tsamo shi ba. Allah ya raya Gaza, Allah ya raya muƙawama, Allah ya raya gwagwarmaya. Kuma yana cikin ƙasa gashi hannunsa an yi, amma yana iya magana, ana tono shi yana magana. To kana jin wannan zai yi sallama? To shi ne yana cewa Gaza ta rayu, muƙawama, gwagwarmaya ta rayu. To sai ce ba ma a kori mutane daga Gaza su bar ƙasar ba, a'a, na waje ma suke neman hanyar shigowa domin su ba da gudunmawa. Ka gani? Wata mata an kashe mata ‘ya'yanta guda huɗu, uwa ɗaya uba ɗaya, ashiqa ya ce musu, uwa ɗaya uba ɗaya, ta tsaya kan gawawakin nasu, ta yi gode ma Allah, ta gode ma Allah, ta yi alfahari da su wayannan ‘ya'yan nata tare da ƙarfin zuciya. Ya ce sai ta tuna mana Sayyida Zainab salamullahi alaiha, sai ta tuna mana Khansa wadda aka kashe mijinta da yayanta da waye lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tana cewa ina manzo Allah, an kashe yayanki, manzo Allah na lafiya, an kashe, yana ina? Sai ta dawo mana ɗin wannan tunanin. Kuma wannan ana maganan kwana 100, ina jin yau ne ko gobe zai cika kwana 100. Bai wuce kwana 1 ko 2 zai cika kwana 100 ana yaƙi. Amma lokacin da aka kai kwana 87 ko da 8, to a lokacin ne su Isra'ila suka fito suka yaya, suka ce wannan yinin na yau shine mafi tsananin yini daga cikin kwanakan da aka fara yaƙi tun daga 7 ga Oktoba har kusan kwana 3 da suka wuce ko shine mafi tsananin yini a wajensu. Ma'ana sun sha wahala ko suna shan wahala. Amma su ‘yan Falasɗin ba su ce mafi tsananin wuni a san su, daɗi ma suke ji. Wani ya ɗauko RPG ɗinsa zai harba, sai ga kamar za a gan shi, sai wani sai ya ji ana ce mashi harba bawan Allah harba, sai ya ji ana tura shi harba, sai waya ga bai ga kowa ba, Ya harba kuma ya tarwatsa bam ɗin nasu.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aka tarwatsa tankokin nasu, tankoki ko ba iyaka wanda aka lalata musu. Sannan akwai wani janar mutumin Jamus, ana ce mashi Hafirkir. Shi wannan janar ɗin shi ne ke kula da runduna ta handasa wadda ke kula da gyare-gyaren waɗannan manyan motocin. Shi ma an aika shi jahannama tare da mutum 10 da ke tare da shi waɗanda suka samu munanan haɗarurruka. An kai ma yanzu Yahudawa suna taron dangi a cikin Knesset. Knesset shi ne majalisa sunna. Ga sunan ko kunya ba su ji. Sun wasu sun dafa bango, sun dafa ƴan uwansu, suna ta koke-koke saboda irin wannan barnar da suke fuskanta, wannan asarar da suke fuskanta. Kuka suke sosai rage ana ɗaukar su da hoto ana yaɗa. Bai hudi na kuka. Shi wannan general ɗin daga abin nan ya zo daga Jamus, ya zo don ya ba da gudunmuwa. Bai hudi ba kyau, ba adalci. Akwai wani shi Joseph Borrell na Tarayyar Turai wanda ke wakilin Tarayyar Turai. Shi ne ɗan jarida na fiye da shi ke ce mashi abinda Isra'ila ke na kashe mata da yara da kuma rusa masallatai da asibitoci da makarantu da wurare da kashe rayuka da rusa gidaje. Wannan kana ganin ya yi kama da wannan laifukan yaƙi wanda ita Isra'ila ita ta samar da wannan laifukan yaƙi, dokokin laifukan yaƙi lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, abinda nan Hitler ya yi musu, ya karkashe Yahudawa. To shine su suka matsa aka samar da kotun duniya saboda ta hukunta irin wannan laifuka ɗin da aka yi musu, kada a sake yi musu. Sai ga shi sun zo sun yi irin shi. Biyan ɗan jarida ke tabbata ya tambayar su cewa kana ganin wannan abin da Isra'ila ke yi nan keta haƙƙin ɗan adam ne? Ya ce wannan kotu ce za ta yi wannan binciken ta gano ta ba da hukunci. Sai ce to kana ganin abin da Hamas ta yi daga 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu ya keta haƙƙin ɗan adam? Ya ce ƙwarai kuwa. To kaga tun daga nan zaka san wa'annan mutanen ya suke tunani. In baka sai da Bature da Yahudi ke tunani ba game da kai, ya kamata ka sani. Ko kunya babu, duniya na gani. Abinda Isra'ila ke yi ya yi kama da ya abin nan din yaƙin keta haƙƙin ɗan adam. Ya ce wanda sai kotun ta bincika ta za ta faɗa. Ba ma na Hamas wanda ke gar ya ce ƙwarai kuwa. Saboda adalci. Akwai wani shugaban Mossad, shugaban hukumar leƙen asirinsu na waje, wanda ke shi ma yana kuka yana magana yana cewa lalle ƙarshen Isra'ila ya zo. Wai ko Allah ɗin Musa da Haruna ya ƙyale su, ko tsinuwan Allah ta tabbata a kansu. Menene ke faruwa? Shi ba zai iya fahimta ba a ce tankar da aka gina ta dala miliyan 170 da wani abu, ko akwai mata dala miliyan 300 wanda aka gina, amma a ce wani abu da aka yi a gida, aka kera a gida, a halbe ta da shi ta tarwatse, ita shi bai gano wani abu. Shi bai gano wani. To kuma na ga shi ma wani haham irin manyan malaman nan nasu masu sa baka su sako gashi, shi ma yana magana cewa Allah bai buƙatar Isra'ila saboda su Yahudawa, kuma gaskiya ne in karanta Alƙur'ani da kyau za ka gane su Yahudawa tun lokacin da Allah ta'ala ya tarwatsa su a cikin ƙasa, ja'alna fil ardi umama, mun watsa su a cikin ƙasa al'ummomi daban-daban, an hana su yin ƙasar kansu, ba da za su yi ƙasar kansu, da duk suke ƙasar kansu to ƙarshen su ya zo kuma Allah ta'ala ya zo fa idza ja'a wa'dul akhir ji'na bikum lafifa, za mu zo da ku daga nan da can da can da can mu tara ku ɗaya saboda alƙawarin ƙarshe ya tabbata a kawar share su daga doron ƙasa. An lura yi. To shi haham ɗin ke cewa lalle Allah baya buƙatar Isra'ila, kuma kafa Isra'ila saɓan Allah ne a kodinta a Taura, yadda a Taura ta nuna, to kafa ƙasa da sunan abin nan saɓan Allah ne. Ba sauran daula tun bayan daular Dawud alayhi salam Tun bayan daular Dawud da Suleiman alayhi salam. To bayan daular Dawud da Suleiman sun kafa dauloli ba wata shekara 80. Sun kafa daula ɗaya ɗaya bayan kamar guda uku daban-daban, amma kowace ta zo shekara 80 sai ta ƙare. To yanzu wannan tana shekara 70 da yan kai, yanzu 80 take jira ta ƙare. Ita ba. Wani ya nuna abinda Taura ta faɗi gaskiya ne, cewa Allah bai buƙatar su yi ƙasa guda ɗaya, sai dai an ba su sharɗi cewa duk ƙasar da su samu kansu su zauna lafiya da mutane. Amma sun kasa haƙuri, za su iya haƙuri, ba su iya, saboda haka duk sun haɗa mata sama, duk sun haɗa ko'ina. Yanzu Amerika shugaban ƙasa bai da iko sai abin da Yahuda suka yi. John F. Kennedy, shugaban Amerika 1960s, shekarun 60s kenan, ai abin da ya sa suka kashe, ai harbe shi aka. Abin da ya sa suka kashe shi ne Ben Gurion ne yake ce masa muna da buƙatar mu samu nukiliya saboda muna tsakiyar baki a Laraba sun zagaye mu. Sai ce ba ku da buƙatar ku samu nukiliya. Sai kiyaye wannan aka rubuta. Rannan kuma ana nan sai ya cire sunan family din abin nan Rothschild. Rothschild family ne na Yahudawa. Shi ne sunansa da hoton bankinsa shi ne jikin dala America. Hoton bankin na Yahudawa ne, na family na Rothschild ne, wanda shi ya ba da. Sai shi John F. Kennedy ya umarni a cire wannan hoton banki a mai gurbinsa da wani. To shi ne sai da wancan da wannan suka haɗu, shi kenan suka ce kawai ai magani, suka harbe shi. Shi kenan suka harbe shi. Saboda haka lokacin da magajinsa ya karɓa, Johnson, abin da farko da ya fara dokar farko shine a dawo da wannan banki. Shine aka dawo da shi, shine kuma har yanzu. Saka hatta dala America suke juya ta, su suke da bankuna, su suke da kafafen watsa labarai, su suke da manya-manyan kamfanoni na jiragen sama, su suke su haka za su shiga su ba 'yan siyasa kuɗi su samu makami don su biya masu buƙata. A gurguje dai, kwanan baya sun yi shawarar cewa to za su wannan ramukan da su 'yan Hamas suka haƙa a ƙarƙashin ƙasa wanda suke amfani da su, to za su ɗebo, za su sa tiyo ko wannan, me yasa ake jawo muke cewa nan tiyo ƙato na ruwa, su yi ta kwarara ruwa a ciki, duk wanda ke ciki dole ya fito, dole ya fito. To sun fara ne, sun gama shirye-shiryen komai da komai, to amma suka ce kamun shirye-shiryen suna buƙatar su ɗauko hotuna, sai suka aika robot, wasu 'yan ƙananan motoci masu taya wanda za su iya shiga, suka aika su. To ba robot ɗin, ba labarin robot, ba hoto kuma.
صلاة على محمد وآل محمد.
To shi ke da sai suka samar da karnuka kuma. Karnuka su ma duk an mamana musu kamera ko ina. To su ma duk karen da ya fito ba labarin karen, ba labarin abin da ya fito. To sai suka yi 'yan ƙananan wasu abubuwa masu kamar ɗan jirgi haka wanda ke tashi shi ma wanda sai a gwana shi, sai a tura shi, sai ya tafi ya zagaya zagaya ya fito. Kusan irin yadda buzuzu ke a cikin gari ko cikin ɗaki ko ya to kamar haka nan zai sai ya kwaso masa bayanai, sai ya fito masa da su. To shi ma tun da jirgin ya fito shi ba ƙara jin ma labarin tun da ya shiga. Domin dai sun fasa wannan. Wani cikin manyan sojojin nasa wanda aka kwantar da shi a asibitin Soroka a Sahara Naqab yana cewa su yanzu abin da ke damunsu shine duk wanda ya yi musharaka a wannan yaƙin to yana kamuwa da ciwon hysteria. Hysteria shine gigicewa, kiɗimewa, gigicewa. Ya ce kawai sai mu ta harbin junan mu mu sani ba, sai mutum ya mutu gawa sai mu ga namu ne ashe muka kashe. Da haka amma suka kashe wani kwamandan su, babban kwamandan su. Ana samun su da hysteria shine ke samu. Sai kuma aka jarbe su da babu sahara. Kawai sai wasu kudaje suna fitowa daga ƙasa masu cizo, suka cizo sai kuma sai wurin ya yi horo, sai kuraje, sai kuma yana iya zama kansa. Shine abin da suke ta fama da shi. Sun ce to wai wannan akwai wani ubangiji ne ba na Musa da Haruna ke taimakon wa'annan mutane, me yasa ya bar su yake taimakon wa'annan? To shi wanda ya kirkira a zuba ruwa, a kwarara ruwa cikin wa'annan ramu din, shine wannan general wannan sun Yadonov Alo.
Shi ma sun kawar da shi, an aika shi jahannama. Wanda ya sanya Netanyahu da janarorinsa wannan daren ba su yi barci ba sam saboda tunani. To shi kenan, insha Allah. Muna fata Allah ya ƙara nasara ga 'yan Hamas. Dukkan mujahidai Allah ba su nasara. Kuma ya gaggauta kawo kunyatan Isra'ila da Amerika. Kuma Allah ta'ala ya taimaki addininsa. Da dukkan masu gwagwarmayan taimakon addininsa. Allah ya inganta lafiyar su malam, ya dawo mana su cikin ƙoshin lafiya da izza. Allah ya kasance tare da mu. Muna fata Allah ya biya bukatun ya sira al'amuran mu. Ya kasance tare da mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na ga kamar akwai sanarwa ko?